Fansar Fatalwa Part 4 Page 4 na marubuciya Shamsiyya Manga a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Ci gaba. Kallon wani jami'in ɗan sanda Inspector Rashid ɗin ya yi, sannan ya ce a bashi safan hannu, hand glove. Sanyawa ya yi a hannun shi sannan ya nufi kan gawar Azra ɗin. Durƙusawa ya yi daidai saitin wuyanta. A hankali ya sanya hannu ya ɗan sake janye rigar da ta ɗan rufe mata wuya. Wani ƙatoton zanen tambari ne mai alamar tauraro star ya bayyana a wuyan Azra ɗin. Kafe wajen Inspector Rashid ya yi da ido sannan ya fara tunanin inda ya taɓa ganin wannan zanen. Afra, ya faɗa da ɗan ƙarfi sannan ya miƙe tsaye ya juya ya dubi sauran jami'an tsaron ya ce su tafi asibitin da aka kai gawar Afra yanzu. Ai kuwa gaba ɗaya mota suka shiga tare da ma'aikatan lafiyan da kuma hukumomin makarantar. Wasu daga ciki inda suka nufi asibitin da aka je aka adana gawar Afra ɗin tare da tafiya da gawar Azra domin zuwa a adana tata gawar ita ma.
Ai kuwa gaba ɗaya suna isa cikin asibiti kai tsaye ɗakin da aka ajiye gawawwaki su Inspector Rashid suka nufa. Babban ɗaki ne mai girman gaske wanda tsayawa faɗin girman ɗakin ma ɓata lokaci ne.
Akwatuna ne a jere a cikin ɗakin sun fi guda 50 da alamun su ne akwatunan da ake ajiye gawawwaki a cikinsa. Wani akwati da yake can gefe aka wuce da gawar Azra aka sanya ta a ciki. Wajen wani akwatin Inspector Rashid ya nufa sannan ya buƙaci ma'aikatan asibiti da su buɗe mishi akwatin. Ana buɗewa kuwa sai ga Afra a kwance a ciki kamar ka ce mata tashi ta tashi. Kallonta ya fara yi tun daga sama har ƙasa, take idon shi ya sauka akan wannan ƙaton zanen na wuyanta mai alamar tauraro irin wanda ya gani a wuyan Azra ya bayyana. Ya ɗauki tsawon lokaci yana nazarin wannan zanen kafin daga bisani ya sanya wayar shi ya yi snapping wajen sannan ya juya suka fice a ɗakin. Su ma ma'aikatan asibitin juyawa suka yi suka fita. Ko gama rufe ƙofar ɗakin ba su yi ba Amra ta dira a cikin ɗakin cikin mummunar siffa. Lokacin da Inspector Rashid suka fita daga cikin ɗakin da aka adana gawawwakin, motarsu suka nufa sannan suka tayar da mota suka nufi komawa police station ɗin nasu. Sosai Inspector Rashid ya shiga tunani da nazarin wannan zanen da ya gani a wuyansu. To me hakan yake nufi? Shin wannan zanen na meye ne? Jami'in ɗan sandan da yake gefen Inspector Rashid ne ya juyo ya dube shi sannan ya lura da halin damuwar da shugaban nasu yake ciki. Yallaɓai, akwai damuwa ne? Ɗan sanda ya tambayi Inspector Rashid cikin girmamawa. Sauke numfashi Inspector Rashid ya yi kafin ya dube shi ya ce, Kofur Bala, wallahi wani abu ne ya fara ɗaure mun kai game da waɗannan gawarwaki biyu da aka tsinta. Shiru ya ɗan yi kafin daga bisani ya ci gaba da magana. Wato abin da yake ɗaure mun kai wanda na san ba lalle ku kun lura da shi ba shine, shin ba ku lura da cewar irin kisan da aka yi wa Afra shi aka yi wa Azra ba? Ɗan shiru Kofur Bala ya yi kafin daga bisani ya ce, tabbas yallaɓai, sai yanzu tunanina ya kai kan abun. To me hakan yake nufi kenan? Tabbas na fara zargin wani abu, domin kuwa duba da irin kisan da aka musu ya zama iri ɗaya, sannan ga wani alama da makashin nasu ya bari wanda dole za a zargi cewar mutum ɗaya ne yake kisan. Inspector Rashid ya faɗa yana kai kallon shi zuwa kan titi. Kenan yallaɓai kana nufin ka ce mun makashin waɗannan 'yan mata mutum ɗaya ne? Cewar Kofur Bala ɗin cike da mamaki. Ina tunanin hakan, amma koma menene bincike zai tabbatar da gaskiyar lamarin. A daidai sannan ne kuma suka ƙaraso bakin ofishin nasu. Lokacin da suka isa ne ake sanar da shi cewa mahaifin Afra sun zo neman shi amma sun ce za su dawo. Bai amsa ba sai wucewa cikin ofis ɗin shi ya yi, domin kuwa yana buƙatar kaɗaicewa shi ɗaya domin yin nazari game da kisan waɗannan 'yan matan.
A cikin gidan su Azra kuwa, mahaifinta ne zaune a kan dining table suna breakfast da shi da mahaifiyar Azra ɗin cikin farin ciki da annashuwa. Wayar shi ce da take gefe ta fara ruri alamar tana neman agaji. Miƙa hannu ya yi sannan ya ɗauki wayar, inda ya ga baƙuwar namba ce. Tsaki ya ja sannan ya yi rejecting call ɗin, ya ajiye wayar a gefe. Kallon shi mahaifiyar Azra ta yi da mamaki sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, lafiya kuwa? Tun da muka zauna a wajen nan na ga ana ta kiran wayarka a jere a jere, aƙalla an maka kira ya kusa 10 amma kana rejecting. Ka daure ka ɗaga ka ji, wataƙila kiran gaggawa ne." Ba wani kiran gaggawa fa, ke kin fi kowa sanin policy na, bana ɗaga kiran baƙuwar namba, don haka ba wani kira da zan ɗaga. Duk masu buƙatar magana da ni su neme ni da namba ɗin da na san su. Mahaifin Azra ɗin ya faɗa yana mai kurɓar ruwan tea ɗin da yake gaban shi. Amma ranka ya daɗe, dakatar da ita yayi. Saurin ɗaga mata hannu mahaifin Azra ɗin yayi sannan ya ce, "Kin ga, dan Allah mu ci abinci. Kin ga har wajen ƙarfe 9 ban tafi wajen aiki ba. Ki share masu kiran nan, na san ba za su wuce irin 'yan neman taimakon nan ba." Iyayen Azra irin waɗannan mutanen ne waɗanda ba su da abokin gaba kamar talaka. Mahaifin Azra ya kasance mutum ne da babu wanda yake raɓar dukiyar shi face tilon 'yar shi Azra da kuma matar shi. Kasancewar iyayen shi sun rasu, to sai ya zamana ko dangin shi ba sa cin kuɗin shi, balle kuma wani bare. Duk da irin tarin dukiyar da Allah ya masa ɗin, mahaifin Azra ƙwararren lauya ne wanda ya san aikinsa, inda a yanzu haka har ya kai matakin justice. A wani ɓangaren kuma ɗan kasuwa ne, domin kuwa yana da manyan shaguna a kasuwannin Kano da kuma Kaduna da Zaria. Sai dai ya ɗauki wata banzar aƙida ta ƙin talaka ya dasa a ƙashin ranshi, sai kuma aka yi dace ya haɗu da mata mai irin halin shi, sunan shi Justice Kabir, inda ita kuma mahaifiyar Azra sunanta Hajiya Ikilima. Sai kuma gashi Allah ya ba su yarinya wadda take ba ta da tarbiyya ko kaɗan, ko dan daman ba a koya mata ba. Back to this. Murmushi mahaifiyar Azra ɗin ta yi, ai kuwa dai ka san talakawan nan da shegen naci, wallahi ba su ajiye maka ba amma sai shegen roƙo. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka ci gaba da cin abincin har suka kammala. Miƙewa yana shirin ɗaukan jakar ofis ɗin shi, a daidai sannan ne kuma mai gadin gidan ya shigo, inda ya zube har ƙasa ya fara gaishe da su. A yatsune mahaifin Azra ɗin ya amsa sannan ya ce, "Lafiya kuwa, Iro?" Duk da kasancewar mutumin tsoho ne wanda na tabbata zai iya haifar mahaifin Azra ɗin, amma kuma hakan bai sanya ya bashi girma ba, sai ya kira shi da sunan shi gargatsau. "Ranka ya daɗe, daman jami'in 'yan sanda ne suka zo, suna waje sun ce a musu magana da kai." Kallon juna suka yi shi da matar tashi kafin kuma ya sake furta kalmar 'yan sanda da mai gadin nashi ya faɗa. "'Yan sanda kuma suka ce maka wajena suka zo?" "Eh ranka ya daɗe," mai gadin ya ƙara bashi amsa yana ƙara ritsinawa. Kallon mahaifiyar Azra ya sannan ya ce, "Ikilima, bari na je na gani." "A'a yallaɓai, ai tare za mu je ƙafata ƙafarka, domin kuwa wallahi jikina ya bani ba lafiya ba. Kar ka ji yadda ƙafafuna suke rawa." Mahaifiyar Azra ɗin ta faɗa fuskarta da alamun damuwa, sannan suka juya suka nufi harabar gidan inda 'yan sandan suke. Suna isa mahaifin Azra ya fara bin su da kallo sannan ya ce, "Lafiya kuwa na ganku a gidana da safiyar Allah nan? Na san dai idan wani kes ne a ofis za ku same ni, ba a gida ba." Ya faɗi maganar yana yatsa na fuska. Murmushi Inspector Rashid ya sannan ya miƙa mishi hannu su gaisa. "Yallaɓai, duk wani ƙoƙarin da za mu yi mu ga mun samu wayarka ba sai mun zo gidan ba, abin ya gagara, domin kuwa mun maka kira ya fi sau a irga baka ɗaga ba. Tsari na ne bana ɗaga baƙuwar namba." Mahaifin Azra ya faɗa a taƙaice. Murmushi Inspector Rashid ya yi, domin kuwa ya daɗe da sanin halin Justice Kabir ɗin, don haka wannan ba abun mamaki ba ne a wajensa. "Ok, to shikenan yallaɓai, magana ce take tafe da mu, magana ce wadda take buƙatar nutsuwa. Waɗannan mutane da kake gani hukumomi.
Hukumomi ne daga cibiyar karatu ta Ahmadu Bello da ke nan garin Zaria. Mun zo ne, idan ba damuwa muna so ka biyo mu da kai da matarka, za mu je asibiti da ku. Wani lalataccen kallo mahaifin Azra ɗin ya yi bi Inspector Rashid da shi kafin kuma ya ce, "Kaga Inspector, ka tafi direct to the point, ka sanar da ni me yake tafe da ku, domin gaskiya ni ba wani asibiti da zan je yanzu haka ma gashi na yi lattin fita kotu." Ya faɗa yana kai duban shi kan agogon hannun shi tare da sake tsaki. Kallon juna mutanen wajen suka yi, kowa a zuciyar shi yana Allah wadaran halin Justice Kabir, domin kuwa alamu sun nuna bai san darajar ɗan adam ba. "Ranka ya daɗe, a haka za ka daure mu je asibiti, domin kuwa zuwan naka yana da muhimmanci." Dan shiru yayi kafin kuma daga bisani ya ce, "Mu je Hajiya, har da ke muke buƙatar zuwan ki." Inspector Rashid ya faɗa yana kai duban shi wajen Hajiya Ikilima da ta yi tsumu-tsumu kamar an jiƙa ɓera a buta. Haka suka juya gaba ɗaya suka nufi asibiti da aka adana gawar Azra ɗin. Shi dai mahaifin Azra ba wai dan ran shi ya so ba. Suna isa asibiti suka nufi ɗakin adana gawa, mortuary, kai tsaye. Justice Kabir da Hajiya Ikilima suka ja suka tsaya suna duban Inspector Rashid duba irin na mai za mu yi a nan ɗin. "Ranka ya daɗe, ku shigo mana." Ai da sauri Hajiya Ikilima ta ce, "Mu shiga ina? Ɗakin ajiye gawar? Ai wallahi idan ka ganni a lahira to kai na aka yi. Alhaji, idan za ka shiga ka shiga, amma ni kan ba inda zan shiga." Juya Justice Kabir ya yi ya watsa mata wani kallo da bata san sanda ta yi shiru ba. Sannan ya juya ya dubi inda Inspector Rashid yake tsaye tare da cewa, "Wai Inspector, me hakan yake nufi? Kun ce za mu zo asibiti kuma kun tashi kun wuco da mu ɗakin ajiyar gawa." "Kaga ranka ya daɗe, sai fa kun yi haƙuri, domin kuwa dole ce ta sa hakan." Zuwa yanzu tuni Justice Kabir da Hajiya Ikilima sun fara shan jinin jikinsu, domin kuwa take jikinsu ya ba su tabbas akwai wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa. Haka dai suka daure zukatansu inda suka bi bayan su Inspector Rashid ɗin suka shiga cikin ɗakin ajiyar gawar, domin kuwa sun sadakar komai ma ya faru. Suna shiga cikin ɗakin, Inspector Rashid ya dubi mai kula da ɗakin, sannan ya mishi alama da ya janyo akwatin gawar da Azra take ciki. Kasancewar kowanne akwati da sunan gawar da take ciki a manne a jiki ya sanya ana janyowa akwatin gawar Azra ɗin idanun su Hajiya Ikilima ya sauka akan sunan da yake manne a jikin akwatin. Sai dai ba su kawo komai a ransu ba, a tunaninsu wata ce mai irin sunan ɗiyar tasu, duk kuwa da cewar kowanne da sunan mahaifa a jiki. In ban da rawa babu abin da jikin Hajiya Ikilima yake, tsananin tsoro da take ciki har ba zai misaltu ba. Buɗe akwatin gawar aka fara, inda idanun Justice Kabir da na Hajiya Ikilima suka sauka akan mutum kwance a miƙe a cikin akwatin, sai dai har zuwa wannan lokaci ba su fahimci wadda take kwance ba. "Alhaji, sai haƙuri, domin kuwa a rayuwar nan kun san domin ku a rayuwa kun san duk wani mai rai mamaci ne, kuma babu wanda ya isa ya tsallake wa mutuwa idan lokacinsa ya yi. Wannan da kuke gani gawar 'yarku ce da aka tsinta yau da asuba a cikin jami'ar su wa." Ai tun kafin Inspector Rashid ya kai ƙarshen maganar da yake ɗin, Justice Kabir ya maƙure mishi wuya tare da fara magana cikin ƙaraji. "Sai dai idan ubanka ne ya kashe min 'yata, ka ji ɗan bantan uba wanda baya neman gamawa da duniya lafiya." Da ƙyar sauran 'yan sandan suka sanya hannu suka bambare hannun Justice Kabir daga wuyan Inspector Rashid ɗin. Ita kuwa Hajiya Ikilima tun da ta ji maganar da Inspector Rashid ɗin ya fara, ta ji gaba ɗaya jikinta ya ƙara tsananta rawar da yake yi. A hankali ta shiga taka ƙafafunta ta nufi wajen akwatin gawar take duk wani tsoron da take ji ya kau. Ai kuwa tana ƙarasawa wajen idanunta suka sauka akan fuskar 'yarta tilo guda da take da ita cikin mummunan yanayi. Sulalewa ƙasa ta yi ta zube a wajen, take numfashinta ya tsaya cak, duk wata jijiya da take jikinta take ta daina aiki. Ƙarar faɗuwar Hajiya Ikilima ɗin ne ya dawo da su Justice Kabir daga hargagin da yake musu. Warwas suka yi arba da ita a ƙasa, ba alamar rai bare numfashi a tare da ita. Tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana.
Kar fa a ce Justice Kabir jana'iza biyu zai yi a rana.
Da gudu Justice Kabir ya nufi kanta yana kiran sunanta, amma ina, Hajiya Ikilima ko alamar motsi ba ta yi, balle ya sa ran za ta amsa. Ihu Justice Kabir ya shiga rusa yana kiran ma'aikatan asibitin yana cewa, "Ku yi wa girman Allah ku zo ku taimaka ku ceci rayuwar matata, don Allah ku taimake ni. Ikilima, don Allah ki tashi, na san wasa kike. Ikilima, wallahi ƙarya suke mana, aziran mu bata mutu ba, tana da rai." Ya ƙarashe maganar cikin hargowa kamar zai tashi asibitin gaba ɗaya. Da kira aka kira wasu nurses suka zo suka ɗauki Hajiya Ikilima ɗin, inda nan ma da ƙyar Justice Kabir ɗin ya bari aka ɗauke ta. Shi kuwa Inspector Rashid wani irin mugun haushin Justice Kabir ɗin yake ji, yana mishi kallon jahili kuma marar hankali. Lokacin da aka zo za a shiga da Hajiya Ikilima ɗakin taimakon gaggawa ma, nan ma da ƙyar aka dakatar da Justice Kabir, don wallahi cewa yayi shi kam sai ya bi su ciki. Da ƙyar dai ma'aikatan suka hana shi, sannan ya haƙura. Amma duk da haka zarya ya dinga yi a bakin ƙofar ɗakin yana jiran fitowar likita. Gwajin farko da likita ya yi wa Hajiya Ikilima ya gano cewa rai ya yi halinsa, ta riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Fitowa likitan ya yi daga ɗakin, sannan ya dubi Justice Kabir zai yi magana, sai dai cikin sauri Justice Kabir ɗin ya riga shi, inda ya fara magana cikin tashin hankali. "Likita, ya ake ciki? Don Allah kar ka sanar da ni labari. Ka sanar da ni labari mai daɗi game da matata. Likita, don Allah ka ce min matata ta farka." Duk a lokaci guda Justice Kabir ya jefa likita waɗannan tambayoyi. Zare glass ɗin shi likitan ya yi, sannan ya dubi Justice Kabir cikin tsananin tausayawa kafin ya ce, "Justice Kabir, sai dai haƙuri, Allah da ya baka ita ya karɓi abin shi." Saurin riƙo hannun shi Justice Kabir ɗin yayi yana zaro ido waje kamar za su faɗo ƙasa, sannan ya ce, "Likita, ban gane ba, me kake shirin faɗa min?" Justice Kabir: "Allah ya yi wa matarka rasuwa. Ka san duk wani mai rai mamaci ne, ba wanda ya zo duniya domin ya yi gadinta, don haka ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mutanen wajen suka fara faɗa cikin tsananin tausayin halin da Justice Kabir ɗin zai shiga. Sai a wannan lokacin Inspector Rashid ya ɗan ji wani tausayin Justice Kabir ɗin ya kama shi. Tabbas tsayawa faɗin irin tashin hankali da Justice Kabir ya shiga ɓata lokaci ne, domin kuwa a take ya fara wasu irin surutai marasa kan gado. Wasu ma sabo kawai yake danƙarawa. Mutanen wajen ne suka kama shi ganin abin nashi yana neman wuce gona da iri, sannan aka nufi motar shi da shi, inda wasu kuma suka je suka ɗauko gawar Hajiya Ikilima aka sanya ta a mota domin a je a mata sutura. Tabbas duk wani mai zuciyar imani sai ya tausaya wa halin da Justice Kabir ɗin ya shiga, domin kuwa zan iya cewa shi ma mutuwar ne kawai bai yi ba. Mutane da yawa sun mishi uzuri, domin kuwa mutuwar da aka mishi mutuwa ce dai sai mai ƙarfin imani zai iya tawakkali, ga 'ya ga mata duk a kwance ba rai. Su kuwa wasu daga cikin talakawan da suka san halin shi, musamman ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi, take suka rinka Allah ƙara, duba da yadda daman ba wani kyautata musu yake yi ba. Shi yasa a rayuwa duk abin da zaka aikata ka zama ka aikata mai kyau ko don gudun gobenka. Allah kar ka sanya mu daga cikin masu wulaƙanta na ƙasa da mu, amin. An je an sallaci Hajiya Ikilima inda aka dangana ta da gidanta na gaskiya. Har aka je aka kai Hajiya Ikilima, Justice Kabir bai bar surutai ba, domin kuwa wasu ma cewa suke kwakwalwar shi ta taɓu. A can asibitin da aka kai su Anisa da Amira kuwa, sai da suka kwana suka yini ba tare da sun san duniyar da suke ba. A hankali Anisa ta fara buɗe idanunta da suka mata nauyi tare da jin kanta kamar zai rabe gida biyu saboda yadda yake mata ciwo. Wata irin faɗuwa gabanta ya yi sakamakon jin abin kamar ruwa ya ɗiso mata a fuska. Hannu ta sanya ta goge wajen da ta ji ɗisar abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai Anisa za ta gani? Jini ta gani a hannunta. Saitin wajen da abin ya zubo mata ta bi ta kallo duk da irin matsanancin faɗuwar gaban da take ciki. Jini ta gani yana biyowa ta jikin silin ɗin ɗakin da suke kwance ɗin. Gaba ɗaya saitin wajen da take kwance ɗin jini ne yake ɓullowa har ya ba da shape ɗin star, kafin kuma ya fara ɗisowa ɗis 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 akan fuskarta. Jikin Anisa idan ban da rawa ba abin da yake yi. Wani gigitaccen ihu ta sake wadda ya sanya ma'aikatan asibitin saurin shigowa cikin ɗakin da gudu hankali tashe. Suna shigowa suka ganta kwance a gadon.
Ilahirin jikinta inda banda rawa ba abin da yake, ga jini da suka gani a fuskarta kamar an mata feshi. Hannunta ta ɗaga tana ƙoƙarin nuna musu sama, sai kuma ta tafi lu ta sume. A ɓangaren Anwar kuwa, tun da ya ji labarin mutuwar Azra hankalin shi ya ƙara tashi. Take mutuwar Afra da ta fara bin jikin shi ta sake dawo mishi sabuwa. Gashi kullum sai Amra ta zo mishi, wata rana a fili, wata rana a cikin bacci. Sannan kullum cikin kuka takan zuwar mishi, ya rasa dalilin haka. Duk ranar da za ta zo mishi a farke ba a bacci ba, to sai ya suma. Idan ya farfaɗo kuma, to a take zai manta duk wani abu da ya faru ɗin. Idan kuwa a mafarki ta zo mishi, to idan ya farka yana iya tunawa da mafarkin, sai dai bai taɓa yunƙurin sanarwa wani ba. Shi dai kullum cikin addu'a yake. Yau ma kamar kullum kwance yake akan gadon shi yana bacci, lokacin ƙarfe 1 na dare ne. Mafarki ya fara yi, wai gashi a wani ƙaton fili inda ba gida gaba bare baya. Wata iska ce take kaɗawa, ƙarar ta mai cike da abun tsoro. Su kake jinta tana wucewa. A can nesa da shi ya hango ta zaune a ƙasa ta haɗa kanta da gwiwa. Sannu bisa hankali ya fara tafiya har ya ƙarasa inda take ɗin. Isar shi wajen yayi daidai da ɗago kanta tare da kafe shi da ido. Murmushi ta fara mishi kafin kuma daga bisani ta fashe da wani irin kuka mai sauti. A maimakon ya ga hawaye yana fitowa a idonta, sai ya ga jini har da guda-guda suna fitowa daga cikin idanun nata. Amra, ya kira sunanta cikin tsananin ruɗani. Anwar, sun cuce ni. Anwar, sun kashe ni da raina. Anwar, shin zaka ga laifina dan na dawo ɗaukar fansa? Shi kam tun da Amra ta fara magana ya kasa fahimtar inda maganar tata ta dosa. Buɗe baki ya yi da niyyar tambayar ta su waye suka cuce ta ɗin, sai dai kuma take ya fara ganin ƙasar wajen da Amra ɗin take zaune ta fara zaizayewa. A hankali sai ga wani rami ya bayyana a wajen, take kuma Amra ta shige cikin rami. Shigewar ta ke da wuya ƙasar wajen ta koma tare da haɗe kanta. A daidai wannan lokaci kuma Anwar ya farka daga wannan mafarkin da yake, gaba ɗaya jikin shi ya jiƙe sharkaf da gumi. Miƙewa ya yi zaune cike da ɗumbin mamakin wannan mafarki da ya yi ɗin. Shin me yake shirin faruwa ne da shi? Shin me yasa Amra take yawan zuwar mishi a cikin bacci? Shin su waye suka cuce ta haka har take kirarin ɗaukar fansa? Ganin ba shi da amsar tambayar tashi ko ɗaya ne ya sanya ya tashi tsaye tare da shigewa toilet ya ɗauro alwala, sannan ya fito. Sallah ya zo ya tayar, kafin kuma daga bisani bayan ya idar ya ɗaga hannun shi ya fara addu'a, sai da ya yi wa Afra addu'a sosai kafin kuma daga bisani ya tashi ya koma ya kwanta, zuciyarsa cike da zulumi. To mai sauraro, a nan part 4 da 5 ya ƙare, sai kuma mun ɗaura part 6 da 7 insha Allah. Kada a manta da cigaba da danna mana subscribe a tashar mu ta Atwa TV da ke kan YouTube. Idan farkon zuwan ku kenan, sai a taimaka a danna mana subscribe. Idan kuma kun jima a tare da mu, a taya mu yaɗawa da kuma yi mana like da comment.